Assalamu alaikum. Wato akwai nazari da muka yi da ni da Alhaji Abubakar, wato wani makwabci na ɗin da muke yawan tattauna wato abubuwa siyasa da diplomasiyyar Gabas Tsakiya da shi, a inda muka yi nazari akan wato tsaka mai wuya da ita Hamas ta shiga ciki. Mun yi wannan analysis ɗin da shi da Alhaji Abubakar, da ni da Alhaji Abubakar, a inda muka ce to tsaka mai wuyar da ita Hamas suka shiga yanzu shine, idan Hamas ta ce ba za ta yadda da wannan 20 plan agenda na shi Trump ba, duniya za a yi mata ca a ce dama ba ta son zaman lafiya, kuma tana so a ci gaba da salwantar da rayuwar mutane na Palestine, a ci gaba da sa mutane cikin yunwa, a ci gaba da yaƙi. Saboda haka dole idan kuma ta karɓi plan ɗin ta yadda da shi, to a plan ɗin akwai ƙudure-ƙudure a plan ɗin wanda yake take ganin cewa tana karɓan wannan plan ɗin, ita Hamas za a shafe ta, saboda tana ganin an ce a aje kayan yaƙi, sannan kuma still Israel za ta ci gaba da border patrol, za ta yi tactical withdrawal daga ƙasar, daga nan Gaza.